A lokacin da duniya ke tunanin an samu zaman lafiya, wani sabon fada na neman ɓallewa tsakanin manyan ƙawaye guda biyu, wato shugaban Amurka Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu. Faɗan da ke barazanar ruguza manyan ƙudurorin sirri da aka ƙulla da ƙasar Iran. A gefe guda kuma, a yau ƙasar Iran ta sanar da cewa ta ƙone wani babban jirgin ruwa a tekun Fasha bayan wani mummunan hari da suka kai masa. Masu sauraro, ku gyara zama, domin abin da za mu bankaɗo muku wani abu ne da zai sauya tunaninku na cewa an fara samun zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Wani sabon rahoto da ya fito ya bayyana wani saɓani a bainar jama'a da ba a taɓa ganin irinsa ba tsakanin shugabannin ƙasashe guda biyu, waɗanda a tarihin baya aka jima ana kallon su a matsayin ƙawayen siyasa na kud da kud. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙoƙarin shugaban Amurka Donald Trump na sassauta rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ke fuskantar wani babban ƙalubale mai girman gaske. Awanni kaɗan bayan shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya taimaka wajen tabbatar da tsagaita wuta, sai ga rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta kakkabo wasu rokoki guda biyu da aka harbo da ƙasar Lebanon. Ba a bayar da rahoton jikkata ba, amma lamarin ya haifar da wasu tambayoyi nan take ko zaman lafiyan da Trump ya yi ikirari zai ɗaure ko kuma kawai na ɗan lokaci ne. Wanda wannan lamari ya nuna yadda Trump da kuma Netanyahu ya zama ba sa ga maciji a yanzu kan batun faɗaɗa hare-haren sojin Isra'ila a Lebanon. A yanzu haka, masu sauraro, wannan takaddama ta riga ta fito fili, inda ake samun bayanai masu karo da juna da rahotannin wasu tattaunawar wayar tarho da ta faru tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu cikin fushi na gaske, gami da muhawarar da ke ƙara zafi a Amurka dangane da rawar da Washington ke takawa a yankin. Wanda masu sauraro, ko a jiya Litinin shugaban Amurka Donald Trump ya ce da kansa ya roƙi Netanyahu da ya guji kaddamar da wani gagarumin farmakin soja a Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon. Wanda daga baya kuma shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa Firaministan Isra'ila ya janye dakarunsa daga ƙasar. Ya kuma kara da cewa ya samu tabbaci ta hannun wasu masu shiga tsakani cewa ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran za ta dakatar da hare-haren da take kaiwa Isra'ila. Daga nan Trump ya sanar da cewa duka ɓangarori biyun sun amince su dakata da kai hare-hare a tsakaninsu. Har ma ya nuna ƙwarin gwiwar cewa tabbas wannan zaman lafiya mai ɗorewa ne, kamar yadda ya ce har abada. Amma sai dai masu sauraro, labarin san bai kare a nan ba. Jim kaɗan bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump, Netanyahu ya fitar da nasa bayanin na ƙashin kansa, inda Firaministan Isra'ilan ya ce ya shaida wa shugaban Amurka Donald Trump cewa matuƙar Hezbollah za ta ci gaba da kai wa Isra'ila hari, Tel Aviv ma za ta kaddamar da hare-hare kan wasu maɓoyar Hezbollah a birnin Beirut. Ya ƙara da cewa matsayin Isra'ila sam bai canza ba, sannan ya jaddada cewa dakarun IDF na Isra'ila za su ci gaba da gudanar da ayyukansu a kudancin ƙasar ta Lebanon. Wanda yanzu ya zama wannan bambancin ra'ayin ya fito fili, kowa kuma ya fahimta. Yayin da Trump ke maganar kwantar da tarzoma, shi kuma Netanyahu yana ƙara jaddada ƙarfin batun tunkarar makiya ne. Daga nan kuma sai ga wani rahoto daga kamfanin dillancin labarai na Axios, wanda ya nakalto wasu majiyoyi masu masaniya kan tattaunawar waya da aka yi tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da kuma Netanyahu. Kamar yadda rahoton ya nuna, Trump ya nuna tsananin ɓacin ransa dangane da ƙara zafafa hare-haren da Isra'ila ke yi a ƙasar Lebanon. Rahoton ya yi ikirarin cewa shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Netanyahu kan cewa hare-haren da Isra'ila ta shirya kaiwa a birnin Beirut ka iya ƙara sanya Tel Aviv a matsayin saniyar ware a idon duniya. Sannan rahoton ya yi ikirarin cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da kausasan harshe tare da kafa hujjar cewa wannan ruruta wutar yaƙin ka iya ruguza muhimman ƙudurorin diflomasiyya da ake kan yi a yanzu haka. Fadar White House ta fitar da takardar bayanin abin da tattaunawar ta kunsa a hukumance, amma cikin kankanin lokaci rahoton ya mamaye muhawarar siyasa a Washington. Wanda masu sauraro, babbar silar wannan baraka da aka samu tsakanin Trump da Netanyahu ita ce ƙasar Iran. Gwamnatin Trump ta jima tana gudanar da tattaunawa da Tehran don kawo ƙarshen yaƙin da ta kaddamar tare da haɗin gwiwar Isra'ila. Bisa ga rahotannin kafafen yada labarai na gwamnatin Iran ma, sun ce ƙasar ta yi barazanar janyewa daga tattaunawar da ake yi da Amurka bayan Isra'ila ta faɗaɗa har-haranta kan dakarun Hezbollah da ke samun goyon bayanta a Lebanon.
Daga can ƙasar Iran kuma, wasu masu goyon bayan Hezbollah sun gudanar da zanga-zanga a Tehran, inda suke rera taken ƙin jinin Isra'ila, tare da yin gargaɗi ga Tel Aviv da ta guji faɗaɗa ayyukan soja a ƙasar ta Lebanon. Wannan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ne take cewa al'ummar Lebanon sun tsaya tsayin daka tare da Iraniyawa a lokutan tsanani da muka shiga a baya, kuma suka goyi bayanmu. Za mu iya cewa ma sun jefa kansu a cikin wannan yaƙi ne saboda mu, don haka ya dace mu mara musu baya. A gani na ma kowannensu na da haƙƙi a kanmu. Idan muka koma Washington kuma, wannan ba ƙaramar babbar matsala ba ce. Faɗaɗa rikicin Lebanon na ɗauke da wani hatsarin kawo cikas gami da wani gagarumin shirin diflomasiyya da take shiryawa da ƙasar Iran. Wanda a yanzu, masu sauraro, waɗannan abubuwa da ke faruwa na ci gaba da haifar da tashe-tashen hankula na siyasa a cikin Amurka. Rahoton ya kuma tunzura wata sabuwar muhawara tsakanin masoya da kuma magoya bayan shugaban Amurka Donald Trump. Wasu daga cikin magoya bayan shugaban Amurka Donald Trump na tambayar yadda aka yi bayanan sirri na tattaunawa da shugabannin ƙasashen waje ke fitowa har zuwa ga hannun 'yan jarida. Suna ganin cewa yawan tona asirin muhimman tarurrukan sirri na sanya ayar tambaya game da cewa tabbas akwai rashin biyayya a cikin tsarin tafiyar da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump, tare da kuma tambayar shin waye a cikin makusantan Trump ke fallasa irin wannan muhimman bayanan sirri ga 'yan jarida. Wanda yanzu, masu sauraro, idan muka ajiye maganganun siyasa a gefe guda, asalin gaskiyar maganar ita ce Isra'ila ta tsaya kai da kafa tana cewa har yanzu ƙungiyar Hezbollah babbar barazana ce ga tsaron ƙasar ta kai tsaye. Gwamnatin Trump kuma da alama a yanzu ta riga ta gama karkata alakarta wajen hana rikicin ƙara ƙamari a yanzu, da kuma bayyana cikakken bayani kan tattaunawa da Iran. Amma mafi muhimmancin abin lura a nan shine Trump ya ce ruwan harsasai tsakanin Hezbollah da Isra'ila zai tsaya. Sai dai a cikin awanni kaɗan Isra'ila ta ba da rahoton harba sabbin rokoki daga Lebanon, sannan ta ce sam ba za ta tsaya da aikin sojanta a ƙasar ta Lebanon ba. Idan kuma muka yi tsalle muka koma mashigin ruwan Hormuz wanda Iran ke kula da shi a yanzu haka, rundunar sojojin ta ƙasar Iran ta yi ikirarin cewa ta ƙaddamar da wani hari kan wani babban jirgin ruwan kasuwanci a mashigin ruwan tekun Fasha. Tehran ta ce ta harba makamai masu linzami kan babban jirgin mai dakon kaya mallakar ƙasar Amurka. Ko da yake ainihin abin da ya faru a yanzu haka yana ci gaba da kasancewa a lulluɓe. Wannan lamari ya jawo sabbin fargaba game da tsoron jigilar kayayyaki ta ruwa a ɗaya daga cikin mashigin ruwa mafi muhimmanci a faɗin duniya. Rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta ce ta ɗauki alhakin kai wannan hari a teku. Kamar yadda rahotannin kafafen yada labaran Iran suka nuna, dakarun na IRGC sun harbi wani jirgin dakon kaya ne da ake amfani da shi da tutar ƙasar Panama. An bayyana wannan farmaki a matsayin martani na kai tsaye, inda IRGC ta yi ikirarin cewa hakan ramuwar gayya ce kan wani harin da aka kai wa jirgin ruwan Iran a kusa da gaɓar ruwan Oman a kwanakin da suka gabata. Sannan wannan sabon al'amari ya faru ne a gaɓar ruwan Iraki. Kamar yadda hukumar zirga-zirgar tattalin arziki ta ruwa ta Burtaniya ta bayyana, fashewar farko ta afka kan ɓangaren dama na jirgin ne, inda ya haifar da wani gagarumin rotsi a jikin jirgin. Jim kaɗan bayan haka kuma makami na biyu ya biyo baya wanda ya haifar da fashewa ta biyu. Wanda yanzu haka dai jami'an Iraki sun ba da rahoton cewa fashewa ta biyu ta auku ne sakamakon harin jirgi mara matuki, wato drone. Wani jami'in tsaron gaɓar ruwa na Iraki ya bayyana cewa ya ji karar shawagin wani jirgi mara matuki a sararin samaniya. Jim kaɗan bayan haka kuma gagarumar fashewa ta biyo baya wanda ta sanya wuta ta kama a cikin jirgin. Wanda daga baya aka yi nasarar shawo kan wutar da ta kama a cikin jirgin. Kuma rahotannin sun bayyana cewa dukkanin ma'aikatar jirgin sun tsira ba tare da wani rauni ba. Haka kuma hukumar ta Burtaniya ma bata tabbatar da kowaye ainihin mai jirgin ba. Amma sai dai daga baya masu bincike sun ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, wanda a ƙarshe suka bayyana cewa jirgin mallakar kamfanin MSC Sariska V ne mai ɗauke da tutar Panama, kamar yadda rahotanni da kafafen yada labaran Iraki da kuma Gulf News suka tabbatar. Wanda a nan ne fa al'amarin ya rikide ya zama mai ɗaure kai. Binciken farko da a gudanar ya ci karo da ikirarin da ƙasar Iran ta yi. Masu binciken ba su samu hujja da ke nuna cewa an kai hari ne da gangan kan jirgin ba, Wasu kuma masu fashin bakin suna ganin cewa wannan fashewar na iya zama sakamakon wata matsalar na'ura ce a jikin jirgin kansa, wanda wannan kiyasi ya zama gaba ɗayansa ya yi hannun riga da bayanan da rundunar IRGC ta Iran ta fitar, inda ta ce ita ta kaddamar da harin makamai masu linzami kan jirgin. Kuma a halin yanzu, masu sauraro, hararen da ake kaiwa kan jiragen kasuwanci yana ƙara tayar da hankulan ƙasashen da jiragen su ke bi ta wannan hanyar ruwan. Ƙasar Japan, wadda ke da ɗimbin jiragen ruwa domin dakon kaya, ta yanke shawarar tattaunawa kai tsaye da Tehran. Firayim Minista ta ƙasar Japan, wato Sanae Takaichi, ta gudanar da tattaunawa ta wayar tarho da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a ranar Litinin. Ga abin da take cewa: "Mun gudanar da tattaunawa ta wayar tarho karo na uku da shugaban ƙasa Pezeshkian na Iran. Na sake jaddada tabbataccen matsayin Japan na cewa rage zafin tashin hankali ta hanyar tattaunawa shine abu mafi muhimmanci. Na kuma bayyana cewa yana da matukar muhimmanci a yi amfani da wannan dama, kuma ina da ƙwarin gwiwar cewa Iran za ta ci gaba da sassauci a kowanne hali domin cimma yarjejeniya da Amurka cikin gaggawa." Waɗannan al'amura da rahotanni game da shige da ficen diplomasiya na sake nuna matukar damuwar da ake da ita a yanzu haka game da zaman lafiya a yankin. Kasashe da dama a yanzu haka suna fargaba kan abin da ke faruwa a mashigin ruwa na Hormuz, musamman kasashen da suka dogara sosai kan wannan hanya domin safarar man fetur da kuma gudanar da kasuwanci. Bayanai masu cin karo da juna game da wannan jirgin ruwa na ci gaba da jaddada irin mummunan halin da ake ciki. Harin nan da ya auku a gaɓar ruwan Iraki yana jawo wasu muhimman tambayoyi masu tayar da hankali. Idan har ba Iran bace ta aikata, to shin wane ne? Kuma idan ita ce, to kuma me zai biyo baya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.